Ke saurara, ni ke ga haka.
An gaya maka.
Ni ke gaya maka.
An gaya maka ɗin.
Ni kike cewa mutu?
Eh. Ni za ka gaya wa iskanci?
Kika mara? Ni kika mara?
An mare ka.
Ni kika
An mare ka ɗin. Kai ka san ka 500.
Me yake faruwa?
Wai kai baka da tunani ne? Ko dan kaga na zira ido ina kallon ka?
Kuma me ya faru kuma laifin me nake?
Kwata-kwata na ga baka da zuciya, baka san ina ne yake maka ciwo ba.
Kuma baki gaya min laifin me na yi ba. Me na aikata?
Kowa yana fita neman abin da zai rufa ma kansa asiri. Kai kenan kullum kana zaune kana karatu ba aikin fari bare na baki? Karatu ne za mu ci? Ina tambayan ka.
Ba karatu za mu ci ba, Umma. Kuma ba wai na ki fita ba ne ai. Zan fita.
Ko kai ka kawo ilimi duniya sai haka, bare zuwa kai ka taras.
Haka ne. Zan fita. To zan fita, Umma.
Ko kai fa haka nake so, amma ka zo ka zauna kana ta faman karatu kamar wani sufi?
Umma, karatun ma ai zai mun amfani a gidan duniya kuma zai mun amfani a lahira. Karatun yana da amfani sosai matuƙa.
Na sani, amma na fi son ka fita neman halas ɗinka kamar yadda kowa yake fita nema.
Kuma ba zan gushe akan umarnin da kika min ba. Insha Allah zan yi ƙoƙari in bi duk umarnin da kika min matuƙar bai saba wa addini ba.
Na san kana kyautata min kuma ina alfahari da yin haka. Damuwa ta ɗaya a gare ka shine yadda baka fita sana'a ka je ka nemi na kanka, shine kaɗai damuwa ta.
To insha Allah kin daina wannan damuwar, Umma. Ki man addu'a, ni zan fita.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Sai ka dawo.
Ku ne da wannan rana haka?
Wallahi. Gashi.
To.
Fiket za ka yi mana. Awon kuma kamar wancan.
Yawwa, ni kuma buba nake so kai ka sha shi da kyau, dogon riga.
Ok, a to ba damuwa. Insha Allah na yi.
Nawa ne kuɗin?
Ɗinku zai kama 6,000 kenan.
Amma dai har da kai ko?
Da Allah kin ji ki da wani magana. Eh, farashin ya wuce haka, za a yi kai.
Ba damuwa, za a yi. Yanzu ke idan aka ce ki bada 6,000 za a baki ni sai ki bayar?
Ai har sai ma na nemi ragi kafin na bayar.
Amma kina da son kanki.
To yaushe za mu zo mu karɓa?
Eh, ku zo ranar Asabar.
Ba damuwa.
Ta kawo mai balance.
To shikenan.
Ban gama ba, amma ki yi haƙuri.
Kamar ya
Tsawon an jima.
Kullum sai yanzu na ka ringa raina ma hankali, ka ce ka ce gobe. Yau tsawon kwana 10 da ka maka kaya, kullum sai ka maka ƙarya. Na gaji da ƙarshe ƙarshen da kai, yau sai ka ban kaya.
Ba haka bane Saudatu. Ni kaina ban so na kai yanzu ban gama miki ba.
Kaga Bala, da Allah ka ɗauko min kaya na kaji.
Ya haƙuri Saudatu. Kaina zan kai miki har gida in Allah ya yarda.
Bala, kaga na fasa, ka ban kaya na kawai.
To dakata Saudatu. Magana ta gaskiya zan gaya miki, a tamfar ki ɓata ta yi.
Bata ta yi? Tab ɗijan, ai ko wallahi za ka ga masifar da baka taɓa gani ba akan wannan atam. Bari in gaya maka. Macuci mazan baci kawai.
Ke saurara, ni ke ga haka?
An gaya maka.
Ni ke gaya maka?
An gaya maka ɗin.
Ni kike cewa mace?
Eh. Ni za ka gaya wa iskanci?
Ni kika Ni kika
An mare ka. An mare ka ɗin. Kai ka san ka bara 500.
Me yake faruwa?
Sai ka tambayi wannan macucin.
Dakata, me ya faru?
Wannan da kake gani yau wajen kwana 10 da ka masa kaya, kullum na zo da ƙaryar da zai min, ya ce min yau, ya ce min gobe, yanzu da ƙarshe sai ki wai a tamfar ta bata.
A Bala, ba a haka. Wannan ya zama zalunci kenan. Mun sha gaya maka a shagon nan, wannan abin da kake ba zai sa ka ci gaba ba, sai dai ka ci ba.
To na cinye a tamfar. Je ki turo wanda kike ganin ya isa a garin nan ya zo ya kwatar miki, ko ma waye.
To bismillah, za mu kuwa.
Ko waye Kuma in zalunce ki miki ƙasa ƙasa da ke inda ke kin ga uban da.
Ha ka ce?
Eh.
To ai ko za ka ga abin da za ka gani, ina zuwa.
Ko waye tsaya.
Wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka, ina zuwa.
Dan banza irin ku nawa muka daka muka zauna lafiya.
Gaskiya oga Bala fa ba shi da gaskiya. In zai canja hali ya canja hali. Saboda wallahi Bala yana da matsala, kuma in dai haka zai ci gaba da rayuwa oga, wallahi sai mun nemi kwastoma mun raba mun rasa su a wannan shagon wallahi.
Dama akwai wata yar a ƙasa Malam kuma wannan fa dama tun da ya zo shagon nan fa zaman lafiya ne da shi fa yake gagara.
Ba fa da gaskiya.
Bala, wannan abun ba daidai bane ba. Ba daidai bane, ka rinka gyara sana'ar ka wallahi.
Ka san wani waye ba ka san wani waye.
Ka zo ka turo mu gani ni da na.
Je, yana ina? Mu je, yana ina? Kai ne ƙaramin mara kunya ko? Kai ne kake cewa duk wanda ta isa turo ta turo?
A da Allah ba, da Allah, da Allah ki haƙuri da Allah.
Ka gani kuma ina ganin mutuncin ka ba ruwa.
In dai kina ganin mutunci na, dan Allah dan Allah ki yi haƙuri a sasanta wannan abin cikin
Kai ka san abin da wannan matucin ya
Kai ne mara kunya ko? Kai ne mara kunya? Ina tamfata?
Suna tana
Ina tamfata?
Tana cikin durowa.
Tana cikin durowa kuma tun ɗakan.
Da Allah ranka da Allah ya haƙuri a sasanta.
Yayi dan Allah ka ga duk wanda ya
Kai ka ga mai gida, da Allah mu nan gurin.
Ɗaya aka ji.
Kai man duk abin da
Wallahi kuka ƙara ban haƙuri sai na ƙona duka shagon.
Ɗauke shi ka fita da shi waje.
Zan ƙona shagon ko?
Kada ya kashe shi ba. Wannan katon.
Duk wanda ya ƙara ban wallahi sai na yi bombing din shagon.
Mai gida, mai gida, kuma wai ina kai ne da a ido ba yalla bai, yalla bai, dan Allah ka yi haƙuri.
Tsaya.
Yalla bai.
Ina ganin mutuncin
Ni zan biya ya haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri.
Ai wallahi ba zan haƙura ba.
Me nace ne? Ina ganin mutuncin ka.
Da Allah da Annabi sa baki.
Ba zan haƙura ba.
Ina zuwa, da Allah ki haƙuri. Ni zan biya a tamfar. Da Allah ki bashi haƙuri.
Ina zuwa ba a gaban ka ya ce in je in kawo wanda zan iya kawa ba. Kuma gashi yanzu na kawo ai. Kai kun ma fita za a raba tun na ba shagon nan wuta ba. Bari in gaya muku duk kun yi asara. In ya so bala'in ta faɗa kan kowa.
Lukman, magana ɗaya za ka gaya mata, ka gane, a gaya mata yaushe za ta zo ta karɓi kayanta ma a ɗinki a bata.
Ta zo jibi, ki zo jibi.
Dan Allah Saudatu ki haƙuri, ki duba halin da nake ciki mana.
Ni ma gwada mun tashanci.
Ki duba yadda aka tattaka ni a nan.
Ai tare da ke za mu dawo. Idan jibin ba a gani ba, da abin da na ma wannan lafula ne akan abin da zan ma jibin. Da wannan mu muna ganin mutuncin shi ya faɗa haka. To za mu yadda da
Yaya ƙara mai mari ɗaya mana da.
Mun yadda.
Kai, ashe kai ƙaramin shege ne?
A yi haƙuri. Mun yadda, a yi haƙuri.
Stupid shege.
Mun yadda.
A Sumayya.
Na'am.
Dan ba na aranta na awa 100.
Awa 100 kuma?
Ko yayi kaɗan ne?
A'a, ga tana.
Ko kewa? Tun da nake a duniya.
Wata, ya dai na ga kina taunin fara'a ne, ko akwai labari ne?
Baba, daman na zo na same ka ne na gaya maka na samu mijin aure.
Mijin aure? Ke ki bari. To alhamdulillah. To shi a ina yake wannan?
A nan ya kasa yake, sunan shi Lukman.
Lukman nan ya kasa ma? Kin ji ma abu kusan a gida. To Indo, kin ji dai yarinya ta samu mijin aure, sai a taya ta addu'a.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya ba da zaman lafiya.
Kuma kina son sa sosai?
Tana son sa.
Ja'ira. To menene sana'arsa?
Tela ne shi.
Tela? To kin ga shikenan mu dinkin mu.
Kwarai. Eh. Yana ɗinkin mata ko?
Yana yi.
Wallahi zai mana ɗinki.
To shi kenan.
To alhamdulillah, tunda dai har kin aminta da san da yake miki, ke ma shi ma kuma yana son ki. Amma abin da ya kamata sai dai mu miki addu'a, Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya alheri.
Amin mama.
Allah ba da zaman lafiya.
Amin amin. Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya sa a yi da mu, Allah ya ba da zaman lafiya.
Eh, abin yayi wallahi, na ji daɗi sosai. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Akwai damuwa ko?
Babu damuwa, Umma.
Amma akwai magana.
Eh, akwai magana babba ma kuwa. Ah, Umma, aure nake so zan yi.
Aure kuma da kuma?
Ƙwarai da gaske.
Wa za ka aura?
Wata yarinya ce da muka haɗu da ita, muka fahimci juna, muka daidaita da ita.
Yanda ka nace ma karatun nan, ban taɓa tunanin a rayuwanka za ka yi tunanin aure ba yanzu.
Kuma shi maganan aure da mutuwa da kuma haihuwa lokaci idan ya zo babu makawa sai an yi shi. Kawai abin da nake so shine ki yi min addu'a Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a ciki.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa ya zama alkhairi.
Amin, Umma.
Mama?
Na'am.
Kwanaki ba mu yi wani maganar Lukman da ke ba.
Eh, na ji, me ya faru?
Ba komai. Dama mun yi magana da shi, ya ce zai turo da yamma.
Oh, yaushe zai turo, yau?
Da yamma.
To, sai ki bari baban ke zo na gaya masa.
Ta.
Saboda ya tuna masu kawo Aliko.
Ta shi.
Saboda su zo ko?
Ta.
To, Allah ya kawo su lafiya.
Amin.
Nafisa, Nafisa.
Assalamu alaikum. Barka da ina gajiya. Lafiya lafiya, alhamdulillah. Ya gida, ya iyali, ya bayan saduwa.
Ya hanya.
To madalla, alhamdulillah. Lafiya sun
Sanda zuwa.
A iyayen Lukman ne.
Na'am.
Dama mun kawo kuɗin aure ne da sara.
To, ba laifi.
A inda muka karkare muna so a saka mana sati 2 insha Allah.
Wai?
Eh.
Ba wai na ki sati 2 bane, amma ina ga yayi kaɗan, a ina laifin a sa wata 2 saboda halin rayuwa da ake ciki yanzu.
Wata 2 ai yayi yawa, Alhaji. Ko Malam Iro?
Gaskiya ne.
Ai yawa gaskiya.
Ni ina ganin dai shekara ai kamar kwana ce.
Haka ne.
Ina laifin a saka wata ɗaya?
Ito.
Ai ina ganin wata ɗaya ya wadatar insha Allah. Kamar yau.
To shikenan. Allah ya kai mu. Allah ya sanya albarka, Allah kuma ya sa da mu za a yi.
To masha Allah.
To Allah sa yin Allah ne. Allah tabbatar da alkhairi.
Allah ya sa da mu za a yi.
Amin amin.
Fatan kenan.
To masha Allah, ga kuɗi.
To madalla.
Ya ce a baya. 50,000 ne.
To madalla.
Yawwa. To Allah ya saka da alkhairi. To gashi fa aka saba. To Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Ai sai mana addu'a.
Allah salatin annabi 10.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ya aka yi to? Ya aka yi?
Sun je.
Alhamdulillah. Kwana nawa aka saka?
Wata ɗaya aka saka.
To, ashe su ma a shirye suke kenan.
A shirye suke mana. Dama wanda za ta aura bai fi sati 2 a ɗaura masa aure ba sai Allah ya masa rasuwa. Kawai sai suka ga cewa ya kamata kawai sai a maida auren kanka.
Allahu akbar. Haka Allah yake abin shi dama.
Abin Allah kenan.
Yake abin shi. Alhamdulillah.
Oh, Dija!
Am, Nafisa.
Ashe ke mun wannan.
Ina za ki je?
Wallahi daga unguwa nake zan je gida.
Shigo mu tafi kai ki.
Shigo mu tafi? Dan Allah ki. Dija. Dija. Dija.
Na'am, Nafisa. Daman kina nan?
Ina nan wallahi.
Kawai kin buya ba a ganin ki? Nafisa kenan. Wai da gaske ne naji an ce bikin ki saura sati 2?
Eh, aure na ya kusa.
Gaskiya kina cikin garari. Nafisa, da kanki zaki kai kanki kabari?
Kabari kuma ban gane ba, Dija.
To aure yanzu ba abin da kika tara haka kurum ki kira aure ki ce aure zaki. Ai aure yanzu baki shirya ba, ba kuɗi ba ko sisi a hannunki. Ai kabari zaki kai kanki. Kuma na ji wai tela zaki aura ko?
Tela ne.
Gaskiya ke kabarin naki ma babba ne.
Kabari na babba.
Haba Nafisa. Sai ka ce ba ke ba, mace ce fa ke, kina da daman da ko ta wani hanya zaki iya making kuma ki ga kin samu. Haka kurin ki je ki dora kanki kawai ki shiga wata rayuwa ki auri wani wai tela kuma ki zauna.
Kin san rayuwa.
Gaskiya ki san duk yanda zaki yi ki rusa wannan plan din na auren naki.
Eh?
Ina miki magana kamar ba ki fahimta me nake nufi. Ina so ki gane cewa in kika fasa auren nan zan iya taimaka miki, akwai wata matan da zan iya kai ki wajenta za ta miki possible way samu abin da kike so. Ke baki ganni ba ne, komai ya canja ba, haba Nafisa.
Khadija, ta yaya zan yi in samu kuɗi irin naki?
Nafisa kenan, ke dai kawai ki gaya min kin canja shawara kuma za ki fasa. Ni kuma zan gaya miki ta inda zaki ki samu kuɗi insha Allah.
Are you sure?
Very sure. Kawai ke dai ki shawara in kin tsaya da shawarar naki sai ki ga.
Ba matsala.
Haba, ko ke fa? Amma ka kurin kawai ki kirkira auren rana tsaka ko sisi baki tara.
Nafisa ki bar haka, Nafisa ki bar yawo.
Gaskiya ƙawata na miki murna. Kin samu duniyan ki a sawaka ke kam.
Wai yanzu salloli har guda biyu ba zan yi ba ta ce?
Wanda ke da abinki ba fa duka sallolin ta ce ba za ki ba. Biyu fa kawai ta ce kake.
Dan Allah.
Ba ke naki ya zo da sauƙi ƙawata.
To yanzu idan aka gama wannan saura kuma me kenan za a yi?
Bori kaɗai rage miki, shi kaɗai za ki.
Bori. Ke, ni fa idan bori ne wannan fa mai sauƙi ne. Wallahi kin san Allah komai zan iya yi in dai komai zai zama normal kamar ke ma yanda kike rayuwanki. Wallahi zan iya yin borin.
Amma kin ga fa ya kamata ki ƙoƙari gobe ko jibi mu koma. Dan kila akwai wani abin da za ta taimaka miki da shi.
Sai ma kin faɗa? Ha, ki sai yanzu ma me zai faru? In Allah ya sa komai ya kammali ya zama daidai. Ni ma za ki koya min yar motar nan saboda idan na yi nawa ni ma in dinga ɗaukan ki ina kai ki unguwa. A to a'a.
Allah ya nuna mana ƙawata, ba matsala kamar kin yi ai.
Kin san Allah in dai bori ne ni Nafisa na alƙawari wallahi sai na yi.
Shikenan, Allah ya nuna mana.
Nafisa ki bar haka, Nafisa ki bar yawo.
Wannan ma ai zancen banza ne. To bari in gaya miki, idan ma mafarki kike ki farka. Wannan zancen ba zai samu karbuwa a wurina ba. Sam!
Baba, wallahi ni ba na son shi ba.
Dole aka yi miki? Ke kika zabo da kanki, ba mu muka tilasta miki ba. Saboda haka baki saki kama wannan maganar banza a gidan nan, bakin jigo.
Ni wallahi in aka takura za a aura min shi wallahi zan iya guduwa.
Ke?
Ki gudu.
Ni kike ga haka? To bari in gaya miki. Ke kika zabo da kanki, dan haka wannan auren baki sa a fasa shi ba sai an yi inda yana nan da rai.
To wai ni sayan tambaye ki mai hujjanki da ba kya son shi din.
Ni kawai fa haka kawai na ji.
Ke ki tsaya ki nemi hujja da ko a wurin Allah zaki iya fita.
Ina Indo, ina Indo, Indo, saurara, ba ma hujjar ta nake ne ba hujjar ta nake nema ba a gidan nan. Wannan auren ko kina so ko ba kiya so sai an yi shi, sai kin aure shi, in so idan na aura miki shi ki faɗi ki mutu a gidan nan. Zancen maza. Kuma idan na ƙara ji kin wannan zancen sai ranki ya ba sai na lissa ki a gidan nan. Tashi ki wani tashi tashi.
Ayi haƙuri ne.
Wani haƙuri? Ba ki ci abinci ki gaya mun ba?
Yarinya ba ta da kunya. Ki kawo abu daga baya ki ce ba kya so?
Sam? Ki mai da ni mutumin banza kenan? Magana biyu? Ba da ni ba wallahi. Wallahi ba da ni ba.
A'a.
Umma, kin fi sanin kowa ba na son Ki sha mana. Rabanki da ruwa kin daɗe.
Iya sha ba, shafa min ruwa a fuska.
Ki sha mana.
Assalamu alaikum. Ya dai jikin? Har yanzu?
Umma za ta mutu.
Kin ba ta maganin ta sha?
Na ba ta tun ɗazu sai.
Kin ga bari in je in samu adai sahu mu kai ta asibiti.
Umma, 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 Umma.
Ya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan cuta ta warke. Allah ya gafarta miki. Allah ya sa kin huta.
Ina kwana, na gajiya. Na aza ai baki fito ba ne, na ce bara in bi ki ɗakin, sai na ganki kuma ana.
Wallahi ina nan gurin.
Daman wata magana nake so mu yi da ke.
Wace magana kuma?
Magana ce ta karuwa Umma, shine nace bari zo in same ki.
To ko mu zauna ne?
Nan ma ya isa. Umma, kin ga wannan maganar da na zo da ita za ta amfane ki sosai.
Ina jin.
Zai hana ki ce da Lukman ya koma ba da magani ya zama malami. Ya dinga ba da maganin aljanu da kuma sauran matsalolin mata.
To ke banda abinki, idan ya koma sai da wannan magani, su waye za su dinga zuwa gurinsa suna karɓar magunguna?
Ka ji Umma da wata zance. Ni zan dinga kawo su su dinga karɓa. Umma, kuma idan kika duba kika gani, nawa yake samu a kuɗin ɗinkin nan a sati fa? 3,000 kawai yake samu. Ga kuɗin hayan shago, ga matsalolin rayuwa, kuma idan kika duba shi ke ɗaukan ɗawainiyan gidan nan. Idan fa ya fara ba da maganin nan, wata za ta bashi 10,000 a rana. Wata za ta iya bashi mota, wata ke sai kujeran maka ma sai ta bashi.
Kuma fa maganar ki gaskiya ne ai.
Ah to, shi yasa na ce bara na zo in gaya miki.
Bari ya dawo. Zan masa magana.
Ki faɗa.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki, zan masa magana, bari ya dawo.
Hey mama.
Wato Lukman, wani magana nake so mu yi da kai yanzu mai muhimmanci.
Na jin ki Umma.
So nake ka zama malamin mata. Ka dinga ba su magani ga mai matsalan haihuwa ko mai matsalan aljanu ko wadda take son miji ta aura.
Umma.
Na'am.
Malamin mata.
Ƙwarai da gaske.
Ɗan tsibo fa kenan.
Neman halas ne ai.
Wa iyazu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Ni yanzu na zama shedaniya ce kake min abin nan aka?
A'a, ni ban ce miki shedaniya ba. Amma dai wannan abin haramun ne. Haramun ɗin ma mai girma.
To menene a ciki? Ai yi wa kai ne. Kuma taimaka ma kanka za ka yi. Nawa kake samu a ɗinkin da kake yi? Idan ka fara wannan sana'a, abin da kake samu, abin da zaka samu a rana ɗaya, shi zaka samu a wata a wannan ɗinkin da kake yi.
Ɗan kaɗan ɗin da nake samu mai albarka a wajen ɗinki ya fi min wannan abin da kike so in shiga.
To ai shi ma hakan zai zama mai albarka.
A'a, Umma. Malamin tsibbu ba. Ɗan tsibbu.
To me a ciki? Ka yi mana kawai.
A'a, Umma. Ki yi haƙuri. Ba wai na bijire wa maganarki ba. Amma dai ba zan shiga aikin tsibbu ba saboda shirka ce mai girma. A cikin zunubai ma wannan babu wanda ya kai shi girma duk zunuban duniya. Saboda haɗa Allah da wani. A'a Umma, ki yi haƙuri, ni dai ba zan iya wannan ba gaskiya. Ki yi haƙuri.
Bijire ma iyayen kenan. Kin ga ƴata. Na fai masa wannan magana, amma wallahi ya ƙi yadda. Na buga, na buga, na buga, amma ya ƙi amincewa. Kin san shi da bala'in taurin kai. Kuma mutumin da yake da ilimin addini ba kasafai yake yarda da irin wa'annan abubuwan ba.
To, Umma, me yasa tun da shi ya ƙi ki koma mana?
Ta yaya ni zan yi?
Ina nufin ki juye ki zama ke ce ƴar borin ki dinga taimakon mutane.
Ta yaya, ta ina zan samu mutane za su dinga zuwa gurina suna karɓar magani?
Umma, kin ga ina da ƙawaye, ina da mutane masu tarin yawa. Idan na je na same su, sai in ce akwai wata mata sabuwa mai ba da magani. Kin gane? Idan suka faɗa min matsalolinsu, ni kuma sai in zagayo sai in faɗa miki. Idan suka zo su kuma tun kafin su zauna, ko kuma za su faɗa miki abin da ke tafe da su. Kin gane? Sai ki hau musu wannan bayanin da na zo na kwashe na gaya miki. Sai su yi zaton da gaske ne yake ji ana cewa akwai wata mata aikinta kamar yankan wuƙa.
Kai, yarinyar nan kina da basira wallahi. Kai, ai ko maganan ki gaskiya ne. To yanzu yaushe za mu fara?
Gobe?
Gobe? Ba damuwa ai.
To amma a ina ke ganin za mu samu kayan?
Ha, gashi a kasuwa? Kin ga gobe sai mu shiga kasuwa. Mu je mu sissiyo duka kayan borin sai mu zo mu zuba shi a nan gurin. Ko me kika gani?
Yayi daidai. Kai! Gaskiya mama kin ɗau hanya.
Ki bari kawai. Ai kina da bala'in basira.
Kai! Kawai mamana. Na ga sai wani sheƙi kike yi kina kyau kamar wata amarya. An yi bikin ne wai?
Ina fa aka yi biki?
To wai wannan abin naki na lafiya kuwa? Kwanaki ina ce kin mun magana an kawo kuɗin gaisuwa an yi komai. Ya fasa ne shi ma?
To kin ga an kawo kuɗi, an kuma sa rana, kuma an fasa. A yanzu maganar da nake gaya miki haka. An mayar musu da kuɗinsu. To ni kaina abun nan yana bani mamaki kuma yana ɗore. Akwai ayar tambaya a cikin al'amurana.
Gaskiya ya zama wajibi, ya zama dole ki tashi tsaye. Duk wata mace da kika ganta haka ba haka ta zauna ba. Ki tashi tsaye, zan kai ki a taimaka miki ki samu ki yi auren nan ke ma ki ga 'ya'yanki. Wannan office ma da kike gani idan baki tashi tsaye ba wallahi sai an raba ki da shi. Wanda ki tashi tsaye yanzu, gobe idan kin shirya ko mu yi waya sai in kai ki ta taimaka miki, zaki gani da idanki kaman yankan wuka.
Ni fa ƙawata tsaya ki je. Gaskiya ina tsoron malaman nan. Yanzu malami ne zaki ɗauki maƙudan kuɗi ki bashi. Idan kika bashi sai ya zo ya riga ki yin bacci. Ko kuma ya ce miki a ebo kaji a kawo waye waye. Ya gyara miyar gidansa. Ke kuma ya baki.
A'a, wannan fa ba haka take ba. Kar ta san kar ne ni da ita. Tunda kika ji na miki bayani ki yadda da ni.
A'a, ai na yarda da ki.
Haba.
Na yarda da ki.
Kika cewa an kawo kuɗin sa
Na yarda da ki.
Ba kya zaman aure. Idan kin yi aure sai ki fita.
Eh, haka ne.
Ya aure ki.
Ya aure ni.
Kwarai da gaske, shi ke hana ki zaman aure. Idan kin yi aure ba za ki zauna ba sai ki fita. Kuma sarki ne a cikin aljanun ma.
To yanzu ya za a raba ni da shi?
Ya? To. Eh, ba damuwa. Sun ce idan kina so a raba ki da shi, za a raba ki da shi yanzu yanzu kuma a nan gurin.
To a raba ni da shi.
To shikenan. Ke muke saurare.
Yanzu zan ba da kuɗi kawai a sai komai da komai gaba ɗaya kawai.
Eh, za ta ba da komai haka ta ce. Kwarai.
A ba matsala. To tunda kun bani izini kuma me ya rage? Eh. Ba mu zaki ba kuɗin ba, ki saka cikin wannan ƙwaryar. Da. Eh.
Buɗe ciki ki saka.
Na saka.
To ki je.
A sha wata a sha mu a sha wata kamar bai sha ba. Ka sa wuta a jikinka, in ka san kuɗi ka bai wa Halifa. Ka sha wuta babu hulle, in ka san kuɗi wa Halifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi. Wa iyazu billahi. Kuma wannan kai, me ya kawo ka cikin gidan nan?
Kaga, kai harkan gaban ka mai namu, in ba haka ba ranka zai mummunan ɓaci, na gaya maka.
Ma, duk da cewa ke kika haife ni, amma ba zai yiwu ina gani kina aikata haramun in ja bakin in shiru ba. Wannan abin da kuke aikatawa haramun ne. Wannan wace irin masifa ce wannan haka?
A ba a hankali kar mota sai ka fita ta yi ya tuma ce.
Lukman, kana da hankali? Mahaifiyarka ce fa wannan, kana faɗa tana faɗa, za ta sa isko kai yanzu su tsotse ma ƙafa fa. Kai.
Ke? Fita daga cikin wannan magana. Ke? Ki daina aikata wannan tsiyar da kuke aikata ko kuma ki yi a bakin aurenki.
To ai baka sani ba. Ita ta koya min wannan sana'ar.
Ke kika koya mata wannan iskancin?
Ƙwarai da gaske.
To bari ki ji. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa. Kuma ina mai tabbatar miki daga yanzu ni da ke babu maganan aure tsakanina da ke, na saki ki. Saboda haka ki tattare naki naki ki fita daga gidan nan.
To menene a ciki dan ya sake ki? Gida dai gidana ne. Sai ki koma cikin ɗaki na ki je ki zauna. Mu tare mu ci gaba da harka, mu ci gaba daga inda aka tsaya. Kuma in ga uban da ya isa ya kore ki a cikin gidan nan. Bari in gaya maka.
Yawo yawon bore, Nafisa ki bar haka, Nafisa ki bar yawo, Nafisa ki bar yawo yawon bore. Eh, ƙarshen Nafisa gashi a yau bai yau kyau ba, ta muzanta wa mijinta yau ba ta dace ba. San kuɗi shi ke kai mata si laifi babba. Harkar bori hanya ce ba mai kyawu ba. Uwar miji da Nafisa ƙarshen bai kyau ba. Bori bori san bai dace ba. Bori bori hanya ba mai kyawu ba.